Kwanaki na yi wannan jawabin, amma na ga mutane da yawa kamar har yanzu abin ana samun tababa na dangane da abin da ya shafi amfani da POS da kuma transfer daga account zuwa account, ko kuma amfani da POS a yi transfer. Shi transfer kala biyu ne, akwai wanda muke ce mishi same bank transfer, wato misali kai customer ɗin GT Bank ne, za ka tura kuɗi zuwa GT Bank. Akwai kuma other banks transfers, kai customer ɗin GT Bank ne misali, amma za ka tura kuɗi zuwa Access ko First Bank ko dai wani bankin daban, ko zuwa fintech irin su Opay, PalmPay da dai sauransu. Abin da nake so a fahimta a nan shi ne, shi transfer idan za ka tura daga banki iri ɗaya, misali daga GT zuwa GT, ka san cewa transfer ɗin yana shiga ne kai tsaye in dai har da network, babu tangarɗa. Amma idan transfer ne za ka yi na other bank transfers, wato daga bankin ka zuwa wani banki wanda ba naka ba, misali daga GT ko zuwa First Bank, to shi wannan kala biyu ne. Akwai NIP wanda yake ana tura shi nan take mutumin zai gani. Akwai kuma NEFT wanda mutumin zai gani, amma in 12 na rana ta riga ta haura, to zai gani amma ba zai taɓa kuɗin ba har sai 12 ta riga ta yi na dare ko kuma washe gari. To a duk lokacin da ka yi transfer aka samu matsala na pending ko kuma failed, kafin ka yi ƙorafi ka ɗan jira, sabida wannan transfer da ka yi tana zuwa inda ake ce mishi wato NIBSS, Nigeria Interbank Settlement Systems. Wannan su ne suke da haƙƙi na clearing na transfers wanda idan za ka yi daga wani banki zuwa wani banki wanda yake ba naka ba. To idan ka samu matsala irin wannan transfer, ka jira awa 24, a ya jima zuwa awa 48. Imma dai kuɗin ya dawo cikin account ɗinka ko kuma kuɗin ya koma inda aka so ya tafi ya sauka. Sannan idan ka ga har kwana 2 kuɗin bai je ba kuma bai dawo ba, to sannan sai ka shigar da ƙorafi. Kawai abin dubawa a nan shi ne, da farko ka tabbatar cewa wanda ka tura wa kuɗin nan, account number da ya baka da sunan duk ya fito daidai da bankin. In dai ka tabbatar komai ya yi daidai, to wannan abu ne mai sauƙi, kar ka tashi hankalinka. Kawai ka je ka tabbatar waɗannan abubuwan sun yi daidai. Amma idan same bank transfer ne, shi wannan ba matsala, kana yi nan take zai shiga. Ina fata an gane. Idan kuma ka je ka yi amfani da POS, shi POS idan ka yi cire kuɗi ko za ka yi transfer, shi ma tsarin ɗaya ne, amma bambancin a nan shi ne, shi POS idan ka sa katinka aka cire kuɗin ka ga alert, kuma mai POS ya ce maka shi bai ga kuɗin account ɗin shi ba, to wannan yana faruwa, ba abin tashin hankali ba ne ba, so ka ɗan jira.